Masussuka mai rusau. Wato haka kawai ni ba sai na kira sunan kowa ba, ban kiran sunan kowa, amma kawai da kayi mangara kawai sai kaga wasu sun hito ko suna zagi ko suna kuka. Da an rushe mutum shago.
Gaskiya ne.
Da haka wannan kuma al'ada ce ta rusau, in dai kai rusau ko gwamna ya yi rusau zaka ji ana tsinuwa.
Haka yake.
Kuma idan ka je garin da aka yi rusau na shaguna, kawai zaka ga wata unguwa wanda ba a yi ma rusau ba lafiya kalau suna ta harkokinsu. Wata unguwa kuma za ka ga suna ta tsinuwa suna kuka. Me dalili? Ko an rusa shagonka ko an rusa na makwabcinka ko aboki. Saboda in aka rusa na makwabcinka ka san kila kan naka aka yi. Masu suka mai rusau. Ba shi zaka ga wani gwamna shi ma kwanan nan kawai daga ya ce a daina yin wa'azi na kafirta mutane da haddasa gaba da haɗa tsakanin Kirista da musulmi ko tsakanin musulmi da musulmi, bai su kira sunan kowa ba wannan gwamnan, amma haka kawai sai na ga wata ƙungiya ta tsargu.
Eh, ai dole ne.
Haka nan fa.
Tsarguwa za.
Dan Allah yanzu a ce kawai a daina wa'azin cusa wa'azin gaba da kiyayya tsakanin mutane, kawai ba a kira sunan kowa ba, kawai shikenan sai wata ƙungiya ta tsargu. Wannan abu bai kamata a tsaya a lura da shi ba kuwa?
Ƙwarai ko, abin lura ne.
Kuma ni wannan abin Allah ya taimake ni, ba laifi na ba ne. Laifin yan comment section ne, saboda na sha faɗa ina cewa ni fa ban mangare kaskantacce, suka matsa suka yi ta cewa a'a malam, duk wanda ya tsallako jallayi a mangare shi. Ni na tabbata in aka mangare wata rana wani ya haɗa zuciya ya mutu, laifin ku ne, dan ni na gaya muku ban mangare kaskantacce. Kuka matsa gashi yanzu kun ja. Abu da wanda na riga na gaya muku. Don haka kenan yanzu duk inda ka ga ana hayaniya in an yi rusau, to akwai wanda aka taɓa ma shago a wannan wurin.
Ƙwarai ko.
Kuma zan ba ku wata alama wato ta cewa musulmin kirki, in kuna neman musulmin kirki daga yanzu, duk wanda kuka ga mai ƙaryar sunna ya kafirta, to wannan shine musulmin kirki.
Haka.
Na farko ga 'yan Tijjaniya, malamansu ne, iyayensu ne, amma sun kafirta su.
Ƙwarai ko.
'Yan Ƙadiriya wurinsu suka yi karatu amma sun kafirta su.
Tabbas.
'Yan Shi'a waɗanda suke koyi da daular musulunci ta Iran sun ce kafirai ne. To dan Allah yanzu masu suka he na jira ni ku kafirta ni, ai ni ku kafirta ni alama ce ta abin alfahari wurina. Saboda in kana neman musulmin kirki da kaga wanda mai kare suna ya ce wannan kafiri ne, to riƙe shi, shine musulmin kirki.
Ƙwarai ko.
Dalili, saboda ai ga iyayen shi wanda suka koya mashi karatu, wanda su suka haife shi suka koya mai karatu, amma sai ya ce waɗannan gabaki ɗaya kafirai ne. Saboda haka ina so in sanar da ku, da izinin Allah sai mun bar gadon ƙasanmu yadda muka gaje ta wurin iyayenmu. Sai mun daina rikici irin na musulmi da musulmi, mai sallah ka kalle shi kace mashi kafiri, wallahi sai an daina wannan abun a ƙasar nan cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Kuma zumuncinmu da muka gada wurin iyayenmu da kakannu tsakaninmu da Kiristoci sai ya dawo. Ranar sallah mu dafa abincin sallah mu kai masu da nama, su ma ranar Kirsimeti su daho abinci su kawo mana, mu yi zumunci irin wanda muka gada. Wallahi wannan abin sai mun dawo da shi cikin yarda Allah. Kaka zamani ina magana nan da wasa. Ba wani abu wanda gaba ɗaya zai taɓa sa wannan abun a ce bai dawo ba, saboda ni wancan abun faruwa yi. To tun da faruwa yi za a iya canza shi a yi. Kuma shin wanda ya yi barna ma ya dage har ya kawo barna, balle kai da ka san gyara ne kake kawowa? Kuma ba rana ɗaya ɓannan nan ta faru ba, a hankali a hankali ne kawai, wannan ya kaza yau a ce dan bid'a ne, wannan a ce kafiri ne, da haka har abin ya zo ya baibaye mutane. To mu kuma za mu ɗauko gyara a hankali a hankali, duk wani abu da ya tari gaban mu kuma banke shi kawai za mu yi mu wuce.
Gaskiya ne.
Cikin yadda Allah. Kuma ina da tabbacin samun nasara, ina da sirrin samun nasara ƙwara ɗaya, kowa ya riƙe shi. Na farko, in dai ka riƙe manzon Allah, kakkai tsammana akwai wanda zai taɓa samun nasara a kanka.
Gaskiya ne.
To ni kuma aiki na kullum ba manzon Allah kariya, duk wani hadisi da naga ya taɓa mutuncin manzon Allah sai in zaro shi in ce nan ƙarya aka yi. To wannan na nuna man cewa cikin nasara ne. Kuma kun kasa ganewa da wannan Shehu Ibrahim ya gagari masu ƙaryar sunna.
Ƙwarai ko.
Saboda manzon Allah ya riƙe. Shi yasa sun mashi sharri, sun yi mai har siffar jikinsu ma su ce mai kaza mai kaza, sun yi duk abin da suke iya yi. Amma wallahi duk shekarar da za a yi maulidi sai sun ji kunya.
Ƙwarai ko.
In an tashi maulidin Shehu. To manzon Allah ya riƙe.
Gaskiya ne.
Kun masa sharri, kun yi kazafi, amma mabiyansa na karuwa. Har mu kuna daga cikin wanda kuka cusa ma kiyayye shida, kayan mu gane ƙarya kuke, ashe masa manzo Allah ne. To billahi azim, yadda na riƙe manzo Allah, na tabbatar da ba wani abu da zan tunkara wannan abun a ce ban samu nasara kan shi ba, in dai akan wannan da'awan ne. Saboda ba aiki na nike yi ba fa, aiki ne nike yi na manzon Allah, saboda manzon Allah shi ya kawo Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Sannan akwai wani abu mai mahimmanci wanda shi ma ya kamata mu maido hankalinmu. Mu tuna irin abun da kakanninmu wanda har yanzu wasu da sauran ransu, wasu kuma sun rasu, Waɗanda suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya saboda wanzuwan Najeriya ta zama Najeriya. Kun san akwai lokacin da aka so raba ƙasar nan Najeriya nan, 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, 'yan arewa suka tashi, sojoji waɗanda cikinsu ga musulmi ga kirista, amma a lokacin ba magana ƙabilanci ake yi ko magana wannan ɗan addini kaza ba ne, kawai ƙasai suke dubawa ya za su yi Najeriya ta wanzu a matsayin Najeriya kuma ta zauna lafiya. Yanzu sai a ce mu kuma mu rasa gadon da za mu bari sai gadon cusa gaba tsakanin al'umman musulmi.
To.
Ya kamata mu maido hankalinmu, mu yi kanmu faɗa da kanmu kafin wani ya ce yi mana faɗa.